Littafi Cikar Burina, kashi na 9, Ruƙayya Ibrahim Gawata ta rubuto mana shi, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin Ruƙayyat Ibrahim Gawata, Maman Shamsuddin, marubuciyar littafin Cikar Burina, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe da na karanto muku shi nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Cikar Burina in kashi na 9. To alhamdulillah. Na so dai na ɗan yi bayanin da zan yi a nan, to amma kasancewar babu isasshen lokaci ni karan kaina a gare ni, zan wuce zuwa littafi na gaba. Da yardan Allah zan shigo da bayanin da nake buƙatan tunatarwar mu na wannan lokaci. Dama ita rayuwa sai a hankali, sai da tunatarwa. To a madadin Ruƙayyat Ibrahim Gawata da kuma al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ne mai nishaɗantar da ku wanda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafin Cikar Burina kashi na 9. Wannan takaitacce kenan. Bayan Aisha ta samu sauƙi sosai, ta koma makaranta, an gama komai har batun registration da komai duka. A gefe guda ko kallon inda take Malam Tukur bai sake ba saboda kwakwaran zan kunne da aka yi mishi a kanta. Sai dai ya kullace ta a ransa sosai, ya kuma sha alwashin sai ya tozarta ta kamar yadda uwarta ta tozarta shi har a makaranta ta sa aka ci mutuncin shi a gaban jama'a. Yana neman hanyar da zai wulaƙanta ta ne. Hajja kuwa ta saka sabon hijabinta da Habibinta ya kawo mata da takalmi. Bayan ta gama shirinta na zuwa makaranta ne ta kawo baƙin gilashinta ta saka tare da feshe jikinta da turare. Jakan da Habib ya kawo mata ta ɗauka ta zuba kuɗin makarantanta da ta ciro da buk ɗinta ta rataye jakarta. Tsayuwa ta yi a jikin madubi ta ƙarewa kanta kallo, ta san ba ƙaramin kyau ta yi ba, ba kaɗan ba. Ta zare gilashin nan ta dinga bin ko'ina da kallo, ta ɗauko farin fauda ta murza tare da man baki, ta ƙarewa kanta kallo, ta tabbatar da ta yi kyau. Murmushi ta yi tare da mai da gilashin ta idanunta ta fito. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ci gaba. To wannan takaitacce kenan. Bayan ta fito, Ummu ta ƙare mata kallo haɗi da ya mata kirari sosai. Daga nan ta buge da yi mata addu'o'i take ta jera mata. Huwaila ta ja dogon tsaki tare da cewar ana fagewa da makaranta ana zuwa iskanci, ga har an fara kwaso ƙawayen bariki masu figaggiyar gyale a kafaɗa. Hijabin ma mun san ba na Allah ba ne, na yaudara ne. Hajju ta kalle ta ta ce, mama ina kwana? Ban kwana ba munafukar banza kawai. Wai ke ka ke waye ma tukun, ke ga 'yar zamani ko? Sun koyar da kai ta yi ta fice abinta tana dariya. Tafiya take a nitse, kanta na ƙasa, tana tafiya a hankali, jikinta yana motsawa domin duk jikinta, duk motsin da ta yi jikinta sai ya motsa. Za ka rantse da Allah yanga take ko kuma iya yi kawai. Ko magana take za ka ga kamar tana yi da yanga, amma haka halittar ta yake. Sam ba wai tana yi da gangan ba ne. Habib ta gani a gabanta, ta kusa ƙarisawa titi. Ya zo suka jera suna tafiya, sai kallonta yake yana yaba kyan da ta ƙara yi. Ya ce ƙaunar ki na nan a raina, ba kamar ki a faɗin duniya Hajjo, kullum wutar son ki ƙara ruruwa yake a raina. Daga fararen idanunta ta yi haɗi da juya su ta kaɗa mishi su, jiye kamar an saka mishi electric shock. Ya biya susuce ce, ji nake kamar na yi zuciya na je na samu Abba na gaya musu ina son ki da aure, a ɗaura mana aure kawai ko da ba za ki tare a gidana yanzu ba. Hajjo ta ce ka rufa mini asiri, ina laifin in na kai aji 5 yanzu da wanne Umma za ta ji, da makaranta ko aure? Kaɗa kai ya ce haka ne, amma fa ki gane ko babu katifa za mu zauna abinmu. Ta ce mu dai bar wannan zancen yanzu please. Tana sauka a bakin gate tana kalli motan Kamila na shiga makarantar ɗin, bata tsaye da ita ba don kar ta ce sai ta shiga sun ƙarisa. Tana gama fakin ta fito kenan, Hajju ta ƙariso inda take. Kamila juyowa ta yi ta rungume ta tare da cewar oyoyo my friend, I miss you so much wallahi. Baki ji daɗin da na ji ba da na ganki, zo mu ƙarisa. Hajju ta ce ina kuwa, registration zan yi yau, sai na gama komai tas tukunna insha Allahu. Kamila ta riƙe hannunta ta ce ayya na manta ai na miki registration tun shekaran jiya, sauran ƙananan ne zaki ƙarisa irin su departmental da dai sauransu. Ciro receipt ɗin ta daga jakanta ta damƙa mata a hannunta, ta ce, "Gashi nan ma." Hajjo baki buɗe take kallonta, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi, mamaki ne malala kwanci akan fuskanta. Ta ce, "Wani irin godiya zan yi miki, Kamila, a rayuwata? Na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara buɗe, ya saka miki da mafificin alkhairi." Kamila ta ce, "Babu komai fa. To menene abotan? Stop it please, mu je." Tare suka je suka ƙarisa abin da ya rage, suka shige aji. Hajjo ta karɓi book ɗin Kamila, ta yi copying na abin da aka yi da bata nan. Suna bakin motansu, wasu suna hira. Wasu haɗaɗɗun manyan mata irin first class ɗin nan ne su biyu suka zo da murmushi a fuskansu. Kamila da Hajjo suka bi su da kallo domin ba su san su ba, da halama kuma kallon sani suke musu. Suka ƙariso ɗauke da sallama a bakin su cikin zazzaƙan murya. Hajjo ne ta amsa da sakin fuska. Ɗayan tana kallon wayo, tana kallon Hajjo ta ce, "Baki gane ni ba ko?" Ta nuna kanta tare da cewar, "Ni? Eh, ke fa. Kin san tun yaushe nake ta neman ki ko brodan ki, na kasa ganin ku. Baki gane ni ba ne?" Ta ce, "Ban fa san ki ba. Ba ma wai gane ki ne ban yi ba, ban ma san ki ba. Ki dan tuna mini dan Allah." Ta ji haushin maganan Hajjo sosai, amma da yake yar duniya ce, ta rausayar da kai tare da cewar, "Queen ce fa, wacce muka taɓa haɗuwa da ke a restaurant ɗin nan da ke da yayanki. Tun lokacin nake ta neman ki. Na neme ki, na neme shi, na rasa baki ɗaya. Don Allah, ya yake, please?" Nan take Hajjo ta nemi annurin fuskanta ta rasa, haɗi da haɗa fuska ta ce, "Yana nan lafiya." Queen ta washe baki ta ce, "Da Allah ki taimaka min da namban shi mana," tare da miƙa mata wa babban wayar ta iPhone. Hajjo ta bi wayar nan da ke hannun matan nan da kallo. Hannun shi kanshi abin kallo ne, luwai-luwai kamar na jinjira, ga zobunan da suke jere a hannun tareras. Take Hajjo ta ji kishi ya tokare mata makoshi, ta haɗe wani irin yawo mai ɗaci da ƙyar ta ce, "Ba shi da waya. Wuce mu tafi, Kamila." Ta buɗe gaban mota ne kawai ta shiga. Queen ta sunkuyo da kai cikin motar ta ce, "Na Allah, me haka? Ki haƙuri mana. To faɗa mini farashin ki." Hajjo ta zaro ido ta ce, "Ban gane ba, me kike nufi da farashi?" "Ki faɗa mini farashin namban burodan ki, ko nawa ne zan biya domin in saya namban shi, domin ya kai hakan a gare ni." Hajjo ta watsa mata wani kallon banza ta ce, "You are not serious. Yanzu a tunaninki za ki iya sayan soyayya ta? Habib, he is my husband, not my brother. Please, ko inda nake, da Allah kar ki ƙara zuwa, saboda ina ganin ki da mutunci. Ganin ki ba alheri ba ne a gare ni, kar ya kai mu ga ɓacin rai." Zuge gilashin motan ta yi ta bar Queen da ƙawarta baki buɗe. Queen ta ce, "Habib, Habibullah." Tana magana a hankali ta juya wayan hannunta. Saka wayan ta a baki ta ce, "Nice name, Habib. Dole zan same ka, Habib. I must get you, my Habib. Ko babu komai dai na samu bayani a kanka tunda har na san sunanka. Baby, you know what? Ko ina gayan nan yake sai na nemo shi. In kuɗi na aiki a duniyan nan, to sai na mallaki Habib ta kowane hanya." Ƙawarta ta ce, "Ki bar ta kawai, mu za a yi mai iskanci da mu take zancen. In har muka gane muka kyasa, to sai mun mallaka." Queen ta ja tsaki ta ce, "Bar banza da Allah, ko ma mijinta ne zan ƙwace shi. Ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba abu ne mai wuya ba." Bayan su Hajji sun fita daga gate ɗin makarantar kuwa, Kamila ta ce, "Babban magana. Ita kuma wannan wai san Habib take yi har za ta iya sayan namban shi da tsada. Ƙawata gawa, da kin karɓi kuɗin kawai kin haɗa ta da namban shi." Ta ƙarisa maganan ta haɗi da murmushi. Hajji ta ɗaga kai da sauri ta kalli Kamila, bakinta na rawa ta ce, "Kamila, kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin san matsayin Habib a wajena? Da shi rayuwata ta dogara tun ina ƙanƙanuwa, na taso da so da ƙaunar shi a zuciyana. Son Habib a jini na yake. I can't imagine my life without him." Kamila ta taɓe baki ta ce, "Ikon Allah, ni ko ban ga abin so a wajen Habib ɗin nan ba da kika ganshin nan. Ko kyan shi ne kaɗai yake yaudaran ki da ruɗan ki ne? Sauri kike yi, Hajara. Kina da wani quality daban wadda duk wani namijin da ya ganki sai ya soki. Maza masu quality da farashi za su yi rushing a kanki, lokaci kaɗai za ki jira. Baby, ke fa nan gaba ko wanda ya fi Habib bai sai ya kalle ki ba. A lokacin za ki ga haɗaɗɗun gayu suna nan a gurin suna rushing a kanki, waɗanda suka amsa sunanki suke zuwa neman ki. Wallahi Habib is not your class at all. Kar ki ɓatar da lokacinki, kar ki ɓata wa kanki lokaci, kuma kar ki mai da kanki ƙasa.
Dan Allah ki bar wannan tunanin. A wasa take maganan ɗin. Hajju har cikin ranta ji take maganan nan na mata ciwo, ta ɓata rai sosai ta ce, "Kamila, please stop it. Habib ya fi duk waɗansu gayu da zan haɗu da su, ya fi su duk abin da kike tunani. In har kina so na kuma kina son farin ciki na, to da Allah ki so Habib, shine rayuwata, shine duniya na." Kamila ta ɓata rai ta ja baki ta tsuke, bata ƙara ce mata komai ba har suka iso inda Hajju ta take sauka. Tana sauka ta rufe gilashin motan ta ce, "Kamila, ki haƙuri." Ita ɗin ma ta ce, "Ki haƙuri a ƙawata." Murmushi Hajju ta yi ta ce, "I'm so sorry too. Yanayin da nake ciki ne kawai. Na gode sosai." Murmushi Kamila ita ma ta ce, "Kar ki damu ƙawata." A lokacin Hajju ta ɗan ji dama dama a ranta, tana shiga gida ta rungumi ummanta ta baya tare da cewar, "Albishirinki ummana." Kulu ta washe baki ta ce, "Da halama akwai labari mai daɗi, bari mu shige daga ciki domin akwai 'yan baƙin ciki a gidan nan wanda ba sa son jin abin farin ciki a wajen mutum. Duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi." Huwaila ne ta yi tsaki ta ce, "Me za a yi wa baƙin ciki a nan? Ina abin yake? Wai maye ya ci jinjiri." Ƙara dogon tsaki ta ja. Kulu ta ce, "Ba ni da lokacin ki." Ta ja ‘yarta suka yi ɗaki. "Ban isha ‘yar albarka," ta ce da Hajjo. Hajjo ta zahara hannun ummanta ta ja ta zuwa cikin ɗaki. Malam Kabiru ya ce, "Aikin banza aikin wofi. Kin koya wa ‘ya'yanki munafurci ƙarfi da yaji, za ku ji da shi. In ta yi wari ma ji a kulla alheri kuma." Hajjo ta rage murya ta ce, "Umma, Kamila ta biya min kuɗin registration." Ta dafe ƙirji tare da zaro ido ta ce, "Ikon Allah, da gaske umma? Kin ga kuɗin ma?" Zaro su ta daga jaka ta miƙa wa ummanta. Kulu ta damƙe su da ƙarfi tamkar za a ƙwace. Ta ce, "Ikon Allah, 50,000 ba wasa ba haka ta biya miki? Yar wace ce ita kam?" Ta ce, "Ban sani ba umma, ni ban san komai a kanta ba. Kamar yadda ita ma ban taɓa bata labarin wani abin da ya shafe ni ba, ko gidan nan ma bata sani ba, kawai rannan ta nema da kanta. Hiran makaranta kawai muke da ita. Sai dai abin da na sani ta yi aure tana da yara uku." Umma ta zaro ido ta ce, "Karama da ita yanzu wai ta yi aure da yara? Kaman za ki girme ta." "Anya zan girme ta kuwa? Wannan fa za ta fi 20, ni kuma duka duka har yanzu 19 nake umma. Har yanzu dai ƙaramin jiki ne da ita." Kulu ta zinzina kai ta ce, "Irin Kamila, irin na Kamila," haɗi da cewa lallai Kamila ta yi ƙoƙari, bata san akwai waɗanda za su iya bata kyautan 10,000 ba sai da Kamila ta bata. Kai ita a rayuwarta ma ba a taɓa bata kyautan 5,000 ba. Aisha ce ta shigo da sallama ta gaida su. Hajja ta gaya mata a kunne. Tsalle ta yi tare da rungume uwarta da yayarta lokaci ɗaya. Aisha ta ce, "Umma, me za mu yi da kuɗin?" Hajjo ta ce, "Ina ganin zan saka a cikin akawun ɗina. Kin ga idan Allah ya sa kika samu admission ba mu da fargaba na biya." Kulu ta ce, "Ke Hajara, hanyar Allah da yawa yake. Kuɗin nan zan saya muku sabon katifa ne. Kullum na lura da baccin da Hajara take a wahale ne, abin yana bani damuwa sosai, babu inda zan yi ne kawai. Tunda Allah ya kawo mana hanya yanzu sai mu canza komai. In kuma ledan ɗakin nan ma sai mu canza shi, mu sa kafet, mu shimfiɗa abubuwan da ya kamata. Sauran abubuwan nan sai mu yi abin da ya kamata da sauran kuɗin. Kin ga Hafsat da Maryam ma kuɗin makarantar su nan gaba in mun tara wani sai mu canza har da gadon ɗaki nan." Washe gari kuwa hakan suka yi suka tafi. Bayan sallar Juma'a suka sayo katifan su waya 12 sabuwa fil, ta sayi kafin na hannu mai kyau da shi kamar sabo, da zanin gado guda biyu da filo biyu. Malam Kabiru na zaune ya zuba uban tagumi yana tunanin rayuwar duniya. Gani yake kaman ba shi da sa'a a rayuwa. Some are born with a silver spoon, shi kuma saboda sana'ar kirki ma ba shi da shi. In ce, "To Malam Kabiru, in baka tashi ka nema ba, ai zaka ga ana yi. To ta ya za ka yi ka samu baka nema ba?" Wannan takaitacce kenan cikin littafin Cikar Buri na kashi na 9. Nan fa ya ga ana kokowan shigowa da katifa da ledan ɗaki, wai katifa har da leda a jiki. Zabura ya miƙe ce, "Mai zan gani haka Kulu? Yanzu ban kai ki shawara da ni ba, sai dai ki je ki janyo da yaranki, ki ja yaranki ɗaki ku yi kuskus abin ku. Yayi kyau, komai lokaci ne." Ya miƙe zai bar musu ɗakin. Kulu ta ce, "Malam, zaka fi kowa amfana da sayan kayayyakin nan. Kaga sabon kafet mai laushi, zaka yi ta juyi a kai, dama ga ka da son kwanciya." Zabura ya dawo sai, "Kulu, wai me yasa kika raina ne ne? Wato maganan da kike gaya min don kin maida ni ɗan iska ko? Ga wanda ba shi da aikin yi sai kwanciya kenan." Tsaki ya zace, "Shi kenan, Allah ya kyauta. Kwanan nan zaki sha mamaki na, zan baki mamaki in Allah yadda."
Kulu ta ce, Allah dai ya bada haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. An daɗe ana gafara sa kuma ban ga ƙaho ba. Allah ya nuna mana ranar da zaka ban mamaki. Ni dai burina bai wuce hakan ba. Tsaki ya ja mai tsananin ƙarfi ya fice tare da cewar, zaki ji da gulmanki, in ma gatse kike min zan baki mamakin kuma. Fitar da kayan ɗakin nan suka yi shimfiɗa, suka sa kafet, ya yi kyau gwanin sha'awa kamar an gwada kuwa. Ranar Hajji bacci ta yi hadda makara. Allah sarki. Huwaila kuwa tun inda ta ga rana haka ta ga dare, tun da ta ga an shigo da kaya baƙin ciki ya kama ta, ta kasa ɓoyewa. Sanda kowa ya fahimci haka, ana shigowa kuwa ana Allah sanya alheri, ita dai ɗaga labule ta yi ta kwaɓe baki ta ce, waye ya baku kwance kuma yanzu, ko maula aka fara ne? Kai, Allah da ya kyauta. Ta sake labule ta yi ɗakin ta, sai da ta yi ƙwallon baƙin ciki. Duk inda kuɗi yake sai ta nema ta siyo wanda ya fi na Kulu, ta ƙudurta hakan a ranta. Wannan takaitacce kenan. Ci gaba da labarin namu, a ɓangare ɗayan Habib ne yake ta doka sallama a bakin ƙofan ɗakin maman shi, bata san yana yi ba saboda ta yi nisa a tunani. Sai da ya sallama ya nemi guri ya zauna kusa da ita, ta ɗan firgita, ya ce, mama, lafiya kuwa? Ina ta sallama tun ɗazu baki ji ba, tunanin me kike haka? Dogon numfashi Huwaila ta ja ta ce, ka bari kawai Habibu, jiya ko rintsawa ban yi ba wallahi. Zaro ido ya ce, lafiya mamana, baki da lafiya ne? Lafiya ta kalau. Abin takaici wai Kulu sai ta siyo sabuwan katifa da kafet mai shegen kyau ta malale shi a tsakiyar ɗakin ta, baka gani ba? Duk ɗakin fa aka ta malale shi da kafet. Zai nake kamar na haɗe zuciya in mutu saboda baƙin ciki. Ko ina ma ta samu kuɗi ta sayo, oho, jarababbiya kawai. Ta yi ajiyan zuciya. Salati Habib ya doka tare da cewar, haba mamana, ban san ki da haka ba. Hakan fa na nufin kina mata hasada ne ƙarara. Don girman Allah ki yaki ce wannan hasadan daga zuciyarki, ki daina wallahi. Hasada bala'i ne, hasada masifa ne ba kaɗan ba. Duk wanda zaki yi wa hasada zaki sha mamaki. Kar ki yi baƙin ciki da samun da wani yake yi ko kuma farin cikinsa. Wallahi muguwar masifa ce hasada. Baƙin ciki ko farin ciki ba za su canza komai ba, amma fa zuciyar mai hasada tana matuƙar shan wahala da fama da baƙin ciki a rayuwa. Huwaila ta harzuka ta ce, dan ubanka mene na baƙin ciki da ita? To yo me Kulu take da shi da zan mata hasada kuma? Habibu ya ce, idan baki sani baki sani, wannan shine asalin hasada mamata. Ki duba da kyau saboda Allah, kin hana zuciyanki sakat, kin kasa bacci. Gashi babu abin da kika sa kika isa ki canza daga cikin abin da Allah ya bata. Ita kuma baccinta ta yi mai cike da lafiya da nutsuwa ciki. Me amfanin hakan din? Kin wahalar da kanki, kin wahalar da zuciyanki kenan akan abin da ba za ki iya canzawa ba. Da kin daure kin mata fatan alkhairi, sai ki ga ke ma Allah ya buɗo miki wani hanya wadda ya fi nata. Ungunan Habibu dakuwa ta yi mishi, na ce ka ci uwarka, don uwarka ne ce ni yarka ce da zaka sa ni a gaba kana yi wa faɗa, inda kake shiga ba nan kake fita ba. Na ƙi ji ubana, ka yi abin da za kai, tashi ka bani wuri don ubanka. Allah ya baki haƙuri. Tare da sun koyar da kai ƙasa, ya rasa me zai ce, domin ko me zai ce ba za ta gane ba. Kai ne da haƙuri ubana, tunda ka saka ni a gaba kake ta mini faɗa. Habib ya ja baki ya tsuke, bai sake ce mata komai ba har ta gaji da sababinta ta yi shiru. Ya daga kai ce, dama jibi zan koma, shine na ce bara in gaya miki tun yanzu. To me amfanin gaya min? Ni dai ban ga amfanin bin motan da kake ba, in ban da wani shegen gari da doya da kake kawo mini, me amfanin shi? Sai manja da menene ma ni oho. Ta yi maganan ta haɗe da kwaɓe baki. Ban san wanda kake wa bautar ba, don ban amfana da shi ba ni a cikin abubuwan da kake bani nan. Ina kake kai kuɗin da kake samu, wa sani oho. Ya girgiza kai saboda takaici ya ce, mama kenan, me yasa baki godewa Allah ne? A dawowa ta duk abin da na yi miki nan kin manta, sai a yanzu zaki ce ba abin da na yi miki? Duk albarkan da kika riƙa sa min da yabo na abin da na yi miki, kin manta da wannan? Zaro ido Huwaila ta yi ta ce, ni ba na godewa Allah kenan kake so ka ce? Ya ce, yau lafiyanka kalau kuwa Habib? Tun da ka shigo gidan nan Habibu kake yaɓa min magana da zagi na? Daga kai yayi da salati da sauri yana kallon maman shi, ya kasa ce mata komai har ta gama faɗa. Ya fice daga ɗakin ba tare da ya mata sallama ba. Bata amsa wai tare da yi mata sallama, bata amsa sallaman ba ma, dama baya tsammanin za ta amsa ɗin.
A gefen Malam Kabiru ko shine na hango shi zaune a dakalin da ya saba zama, duk ya biya ya zama wani yanayi, abin duniya ya dame shi, ga yunwa da ya addabe shi a galabai sai yake da ke Kulu ta hana shi abinci tun jiya da ya ƙure ta akan katifar da ta sayo. Mai gyaɗa da rogo ya hango sun zo wucewa, ya kira su, ya karɓi 200, 200 na 200n da ya rage, ya ce ku ban canji na ₦5 ne nake buƙata. Ɗaya daga cikinsu ta zaro naira kai kai, ashe dai ba haka ba ne. 500 ya ba su, ya ce na 200 za a ban, ku ban canji. Ɗaya daga cikinsu ta zaro 300 ta miƙa mishi, ce ki shiga nan gidan, ki ce Kulu ta cire 500 a kuɗin da na bata ajiya ta baku, in ji mijinta. Yana ganin sun shige cikin wurin gidan kuwa ya haura da sauri yana murmushi, ya ɗauka ya gudu haɗe da canjin da suka ba shi duka da kuma rogon. Da sallama 'yan matan nan suka shiga gidan, suka ce an aiko su gurin Kulu. Kulu da take tatan kunun zaƙi ta ce lafiya? Ɗaya ta ce mijinki ne ya ce wai mu karɓi 500 cikin kuɗin da ya baki ajiya. Ta dafa ƙirji ta ce yaushe malam ya ban kuɗi? Ku je ku same shi ya baku kuɗin ku, don ni babu sisin shi a wajena. Yara suka yi waje da sauri, sai kuma me, babu Malam Kabiru, babu alaman shi. Suka dudduba ko alamun shi ba su hanga ba. Nan suka dawo gida suka ce ba su gan shi ba gaskiya, ki ba mu kuɗin mu kawai, talla za mu tafi, fitowar mu kenan, ba mu son mu yi kwante. Kulu ta ce kul, in kuka yadda kuka wani abu a nan sai na ɓata muku rai. Na karɓi kayan ku ne? Kar ku ce za ku ɗaga min hankali, ku je wajen wanda ya karɓi kayan ku ku amshi kuɗin ku. Yara suka rufe ido suka fara yi wa Kulu rashin kunya, sai bunkuni suke, babu inda za mu je cikin ba mu kuɗin mu, in ba haka ba iyayenmu za mu kawo, tunda mijinki ne idan ya dawo sai ki karɓa, kawai ki ba mu kuɗin mu. Matan gida suka fito domin ganin gulma don hayaniyan da ya fara yawa. Hajjo ta kira mamanta ta ce umma, ki ba su kuɗin nan kawai su tafi, idan ba haka ba za su tara mana jama'a ne a nan, abin a zo ya zamo mana abin gori, kin san halin su. Ƙofa Kulu ta yi ta ce to don menene? Hajjo ta ce mama don Allah ki ba su ki yi shiru. Bayan Hajjo ta ɗauko kuɗi ta ba su, saboda Allah wani irin rashin tausayi ne wannan? Shi bai kawo ba kuma ya saka ni biyan bashi? Zai dawo, ina daidai da shi. Kuɗin da ta kwance Kulu ta ɗauka ta ba su. Gobe wata ‘ya ta shigo mini gida don ubanta ta ce za ta karɓi kuɗi, za ku sha mamakin abin da zan mata. Suka fita suka yi tafiyarsu. Malam Kabiru bai shigo gida ba sai da ya bari kafa ya ɗauke, ya san duk yadda aka yi Kulu ta yi bacci by that time, irin gajiyan da take yi da rana. Lokacin da ya shigo domin kawai ya wuce ya kwanta, ya san Kulu akwai arzikin masifa, don shi ma a tsaye yake da zaman gidan sai ya gagare shi. Yana kaiwa tsakiyar ɗakin ya ci tuntuɓe da kwanuka da suka baje a ƙasa. Kwanuka suka yi ƙara, ba Kulu kaɗai ba hatta 'yan ɗakin sai da suka farka. Kulu ta ce lamɓan me kake yi ne? Ai tun da ka shigo gidan nan nake jin ka. Tun da ka zamo isasshe mara kunya, abin da ka ga dama kake da lokacin da kuma ka ga dama, babu wanda zai ce maka me yasa, sai ka yi ai. Ya wayance ya fara borin kunya, amma Kulu kenan, ke kan tir da ke wallahi, tun safe mijin ke fita gida bai dawo ba sai dare, ko sannu da zuwa ba za ki mishi ba, bare ki tambaye shi me ya zaunar da shi a waje, ina ya je, baki iya tarban miji ba, baki iya sannu da dawowa ba, bare ki bani ruwan sha. Kai, tabbas mara kunya sai a hankali. Rike baki ta ce tabɗi, me ya zaunar da kai ko bayan bashin da ka ci ka turo mini ƙananan yara za su ci min mutunci a gida? To kaga nan gaba idan abu ya haɗa ni da Huwaila ta samu abin yi min gori, mijina baya fita nema, gashi har bashi yake ci ya turo min mutane. Kai wallahi ka zamo shashasha. Abinda za ka yi wa kanka kenan, ka kasa yi wa kanka faɗa. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa, kullum girma kake daɗawa amma ka kasa abin da ya kamata, sai cin ƙasa kake. Ko kunyan ‘'ya'yanka ba ka ji, ‘'ya'yanka mata ne amma ka je ka kasa nutsuwa. Hargagi ya fara tare da cewar Allah na gode maka Kulu, wai wace irin mata ce ke? Yanzu akan 500 zan kasa dawowa gidan nan saboda ina tsoron ki? Ito menene? In hakan kike tunani to kin yi kuskure, ina so ne kawai ki kin isan ji tsoron ki ne? Duka na zaki yi ko menene?
Ko hana ni shiga gidan zaki? Tsaki ya ja kawai tare da wucewa. Kulu ta ƙara cika da ƙarfin hali irin na Malam Kabiru, ta rasa me za ta ce mishi. Murmushi ta yi, ta je ta yi kwanciyarta. Ki zo ki bani abinci mana, yau fa ban san inda ake ke baki san inda ake tarban miji ba. Kin zo kin tara 'ya'ya mata, haka za su je suna yi wa mazajen su abin da suka ga uwarsu na yi musu, ai aje a koro su. Daga kwance ta ce abincin, ta ce abinci a wani gidan? Na gaji da ciyar da katon banza ya je yana siyo min bashi in biya kuma in ciyar da shi. Ka koma inda ka fito ka je ka ci abinci, ka ɗauko 500 ɗin 500 na da abin nan ka ci ka ƙoshi. Ta inda yake shiga shi ma ba ta nan yake fita ba. Da ita da 'ya'yan ya ci gaba da balbala musu masifa da zagi kan ya shiga ɗaki don kwanciya. Allah dai ya sa sanda ya biya wajen ma sai da ya biya wajen mai shayi ya sha shayi na 200 mai kauri mai kyau ya dawo gida. Yana shiga ɗaki ya bol da kafan Kulu. A zabure ta ce, ka daina duka na fa, an buge ki ɗin. Tare da nuna ta da yatsa. Allah ya isa. Da bai isa ba, ai da ba zai yi ki ba. Ki matsa mini a wannan wuri. Ya yi magana haɗi da kai mata bugewa da hannun shi. Ba shiri ta miƙe tare da shafa wajen da ya buge ta, ta ce, tabbas Allah zai saka mini duk zaluncin da kake mini. Idan ba dan 'ya'yan da nake nan ba, menene zan zauna ina yi da kai? Mugu azzalumin banza. To ki tafi mana, na hana ki ne? Ai ni ba ni da asara. Ni fa ina ganin ke ce asalin backlog nawa da kike nan kike ta bibiya ta, a ce yau abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa shekara nawa. Duk yanda aka yi rashin ƙashin tsiya ne da ke, gashi ke kenan kullum a cikin nema kike, amma jiya yau duk zafin neman ki gashi nan baki yi komai ba, ko gona baki taɓa siya ba bare gida. To sai ka nuna min gonan da kake da shi ai kai. Gwamma ni ina nema ina ciyar da katon banza, ina kuma bashi wurin da zai kwana. Ina ga yau da inda zaka zauna sai ya gagare ka, bare kuma abin da za mu ci. Ashe kenan sana'an da nake ta yi amfani, ya fi amfanin kama akan kowa bare kuma ni ɗin. Sannan da a ce kana ɗaukan ɗawainiyar gidan nan, da har gini sai ka yi. Ƙafa ya kai mata a cinyanta, ta kai mishi duka ita ɗin ma sai wallahi ba zan taɓa yafe maka ba azzalumi. Hajja ne ta ɗauki sabon filon nan ta rufe kanta da shi saboda jin takaicin babanta nan matuƙa a ranta. Bata san yaya suka ƙare ba don ta ɗauke hankalinta ne daga wajen ta fara tunani da kuma mafarkin da ya zame mata jiki, wadda in bata yi shi ba bata jin daɗi. Wannan takaitacce kenan. A washe gari kuwa Hajji da Kamila ne na hango su zaune a bayan labirarin su. Kamila na fidda wani ta fidda haɗaɗɗen flax daga cikin jakanta. Gwatan dankalin Turawa ne da ya ji busasshen kifi da kayan naman kaza, sai kamshi ke tashi. Coca Cola ta fitar guda biyu tare da exotic juice. Babu musu Hajjo ta sa hannu suka fara ci. A yanzu kan sun ƙara shakuwa sosai, ta sake jiki da Kamila don bata taɓa cin komai nata ba. Suna ci suna hira, Kamila ta ce, Hajjo, shekaran mu 3 a tare, har yau baki taɓa ziyartar gidana ba. Abin kunya yake bani wallahi, ni da nake matar aure na nemi gidanku, amma ke da kike budurwa baki nemi gidanmu ba. Duk sati ko sati biyu kina zuwa gidana, yana da kyau a ce kin yi haka. Yanzu dan Allah idan aka tambaye ki gidana ba za ki ji kunyan cewa baki sani ba? Shekara 3 muka yi a makarantar nan da ke. Na sha roƙonki mu je ma ki ga gidana, amma kin ki. Hajjo dariya ta yi ta ce, insha Allahu wuni zan yi miki idan na zo. Yanzu ki gaya mini ranar da kike buƙatar na zo. Kamila ta ce, ko yanzu ma mu je ki ga gidan, in ya so za ki iya zuwa duk lokacin da kike da dama. Ke ba wuni ba, har kwana ma nake so ki. Hajara, ko a gidan ko gidan kike son dawowa, wallahi gidana you are welcome, you are highly highly welcome. Hajja ta buɗe ido ta ce, rufa min asiri, goɗe goɗe da ni, kalan mijinki ya ganni ya ce zai yi na biyu da ni. Murmushi Kamila ta yi cike da farin ciki da jin daɗi ta ce, wallahi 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 kuwa da na ji daɗi. Mijin nan nawa duk da ta wani ɓangare zan iya ce da shi da babu duk ɗaya ne a wajena. Kila idan ya aure ki komai zai iya daidaita. Ni fa da kika ganin nan ban san so ba a rayuwata, ban san wani abu shi daɗin aure ba. Zaman auren ina yin shi ne kawai matsayin ibada, amma ban san wani abu shi daɗin aure ba.
Kina gani na ne kawai, farin ciki na yana tare ne idan ina tare da ke. Ban nemi komai na rasa ba daga kuɗi da sauransu. To shikenan, duka duka dai a nan zan huta a cikin littafi na 9. Sai mu garzaya zuwa littafi na 10 wanda shi ma tare suke domin jin labarin Kamila.